Sun tsayar da Atiku, NNPP sun tsayar da Kwankwaso, ga su dai kowa ta tsayar da gwaninsa. Kuma yawanci suna cewa wai wannan in ya samu za mu ji daɗi, wannan in ya samu za mu ji daɗi. Shin Allah ne yake ba da daɗin ko dai shi mutum ya hau mulki ko ake samun daɗi?
Eh, duk wani abu daga Allah yake.
Haka ne.
Duk wani abu da ka wani lokaci da ka ga wani yana da alaman da a samu sauƙi in ya je wannan waje.
Haka ne.
To amma akwai lalurori da dama wanda shi bai gani ba, amma sai ya je wajen tukuna sai je game da waɗannan lalurorin da zai kankare shi, wato zai tsare shi. Abin da ake nufi da a samu gare shi na zai ga an samu akasin haka. To saboda haka duk wani abun da za mu nema, sai dai mu nema ga Allah. Allah ne kawai yake da ikon ya gabatar da wani abun da ya so ya gabatar da shi, domin shi mutum zai iya samun wani lalura da zai tare shi. To kaji yadda mu muke kuskure kenan. Maimakon mu roki Allah, ko da mun san halinsa, to mu koma ga Allah nan, to sai Allah ya tabbatar mana da shi. To kaji yadda abun yake tafiya kenan.
To yanzu kamar shi Atiku ya taɓa yin shugaban, ya taɓa yin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya da kuma gashi yanzu ya dawo zai yana neman shugaban ƙasar Najeriya. Kana ganin a zamanin shi abin da suka yi za su iya zai canza hali ne ko za su maimaita ne? To nake so mu ji ko haka zai iya.
Atiku mataimakin shugaban kasa ba shugaban kasa ba ne.
Haka ne.
Ba dole ne shugaban kasa ya ta bashi shawara ya ce to wani kaji kaji abin da yake tafiya. Shi mataimaki yayi sai abin da aka ce masa. Na Atiku abu ne ina nan abu ne yanzu. Zai kyautata ba zai kyautata ba, wannan Allah ne kuma ya san wannan. Saboda haka shi mataimaki yayi. Amma kamar da ce yayi shugabancin ne tukuna ya juyo zai dawo kan shugaban.